ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يومنا daren 7 ga watan Jumada al'akhira, hijira tana da shekara 1444, daidai da 29 ga watan 12 miladiya, 30 yau ko? 30 ga watan miladiya na 12, miladiya ce 2022. Yau za mu tashi babul haidi, wanda wannan shi ne darasinmu na 19, wato a karatun littafin Bulughul Maram na Abul Fadli Ahmad ibn Ali ibn Muhammad ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. Babul haid shine babi na 10 a cikin babubukan wannan littafi. Idan aka ce alhaidu, shine jini na al'ada wanda mata suke yi. Jini al'ada yana daga cikin hukunce-hukunce na shari'a wanda ya dace ga musulmai su san dokokin da suke da alaƙa da su, tun daga maza har mata, musamman mata. Jinin da mata suke yi, kamar yadda muka saba bayani, kala uku ne. Ko dai jinin da ake kira damul haidi, wanda shine jinin al'ada wanda galibi mafi yawan mata wayanda suka balaga sukan yi shi so ɗaya a wata. Sannan akwai jini na biyu wanda ake cewa damu annifas, jinin biki, wanda bayan mace ta aihu akwai jinin da yake zo mata sanadiyar aihuwa. Jini na uku shine damu istihada, wanda jini ne na rashin lahiya wanda yake samun mace. Jinin al'ada ya zo a hadisi sahihi wanda yake cikin Sahih Bukhari. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa: shay'un katabahu Allahu ala banati Adam. Al'amari ne wanda Allah ya dora shi akan 'ya'ya mata, akan 'ya'ya mata, wato 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Amma ko menene sanadiyar mata su fara jinin al'ada? Wannan akwai asari wanda Ibn Jarir at-Tabari da Ibn al-Munzir fil Awsat, Ibn Jarir fi Tafsir suka rawaito da isnadi sahihi, kamar yadda Ibn Hajar ya sahaha isnadi shi a cikin al-Matalib al-Aliya da kuma al-Fathu, cewa isnadi ne sahihi, daga Abdullahi bin Abbas yake cewa lokacin da Allah ya hana Annabi Adam da Hawwa cin wannan icce da yake cikin aljanna, ba Allah ya ce wala taqraba hadhihi shajara fa takuna min adh-dhalimin? To lokacin da Hawwa ta ci wannan iccen, bayan an sauko da su daga gidan aljanna, aka ce lokacin ne ta fara jinin al'ada sanadiyar ta ci wannan icce. Malamai suka ce wannan labari ne da Abdullahi bin Abbas ya nakalto shi daga cikin labarun Banu Isra'il, wato Isra'iliyat ne. Shi kuma labari daga cikin labarin Banu Isra'il, in babu da nassin da ya karyata shi ko ya gaskata shi, to haka za ka bar shi, ba za ka gaskata ba, ba za ka kuma karyata ba. Amma dai Annabi ya ce shay'un katabahu Allahu ala banati Adam. Jinin al'ada abu ne wanda Allah ya dora shi akan mata 'yan Adam. Malai ce an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, anna Fatimata binta Abi Hubaysh, cewa ita Fatima diyar Abu Hubaysh, kanat tustahadu, ta kasance tana jinin al'ada wanda jini ne, ta kanat tustahad, ta kasance tana jinin da bai tsayawa, wato tana yin istihada, jinin rashin lahiya, jini ne wanda yake bai tsaya mata na rashin lahiya. Ta zo ji Annabi alaihi salatu wassalam, ta tambayi Annabi game da wannan. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi yake cewa inna damal haidi damun aswadun yu'rafu ko ya'rifu. Jinin al'ada, Annabi ya bada siffar shi.
Alayhi salatu wassalam ya ce damun aswad, jini ne wanda yake baki, wato jini ne wanda kalar shi tana karkatuwa zuwa ga bakar kala. Sannan yu'raf, sananne ne a wajen mata, wato an san shi, ko ya'rif, yana da iskan da sananne ne a wajen mata. To sai annabi ya ce mata fa idza kana zalika, idan dai jinin da ke zubo miki ke Fatima yar Abu Hubaish ya zamanto irin kalar jinin al'ada, wato kina cikin jinin nan da bai tsayawa, sai aka zo wani lokaci wanda kika ga ya ɗauki kalar jinin al'ada, fa amsiki anis salati, to ki riƙe kanki daga yin sallah. Fa idza kana al-akhar, idan kuma wancan ɗayan ne shine na me, na istihada, na rashin lafiya, to fa tawadda, shi wannan kawai arwalla zaki rinka yi, wa salli, ki sallah. Kina wannan hadisin sai ya nuna mana kala biyu daga cikin nau'ukan kalolin jinin. Akwai jinin al'ada, akwai jinin istihada. Shi jinin al'ada jini da yake karkata zuwa ga baki baki, wanda yake da ƙarni, iskan shi sananne ne galibi a wajen mata. To in shi ne ke gare ki a matsayin ki na mace, to a nan akwai dokokin da za su hauki. Na ɗaya, ba zancen sallah. Idan mace tana jinin al'ada, shari'a ta ɗauke mata sallah, ba za ta yi sallah ba, kuma ba za ta yi rankon wannan sallar ba ko da ta gama. Sannan ba zancen ta yi azumi, an fahimci wannan. Sannan kuma babu zancen kwanciya ta aure, saduwa ta aure tsakaninta da mijinta. Wannan idan al'ada ne kenan. Amma idan wancan jinin ne da annabi ce fa in kana al-akharu fatawadda'i wa salli, idan jini ne na rashin lahiya ba jinin al'ada, to shi kuma da akwai shi da babu shi duk hukuncin su ɗaya, ba ya canza komai a cikin hukunce-hukuncen shari'a da suka ratayu ga mace, ba ya canza komai daga cikin hukunce-hukunce na mu'amalarta da mijinta. Ko da tana wannan jinin, in sun ga dama su da mijinta za su yi su kwanciya, ba matsala ba ne. Sannan wannan jinin bai hana ta azumi, sannan wannan jinin bai hana ta sallah, bai hana ta ɗaukar ƙur'ani da sauransu. Wannan ya zama to me? Damul istihada, jinin rashin lahiya kenan. Malaka rawahu Abu Dawud wa Nasa'i. Al-Imam Abu Dawud da al-Imam an-Nasa'i sun rawaito wannan hadisi, wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim. Al-Imam Ibn Hibban da Abu Abdullah al-Hakim sun ingantar da wannan hadisi. Haka Sheikh Muhammad Nasiruddin shi ma ya ce wannan hadisi ne hasan, duk da nan ya ce wastankarahu Abu Hatim. Abu Hatim ya yi hukuncin nakara akan wannan hadisi din, walaysa kama qala, hadisi ne wanda yake tabbatacce. Kenan daga nan za mu tantance waɗansu hukunce-hukunce na jinin istihada da jinin alhaidu, jinin al'ada. Asali ma shi jinin al'ada akwai waɗansu matsalolin da malamai suke tattaunawa game da shi. Na ɗaya, yaushe mace take wa da jinin al'ada? Jinin al'ada a daina sance ta ɓangaren Ƙur'ani ko hadisi ingantacce, babu wani nassi yankakke da ke nuna ga shekarun da mace ke fara al'ada. Wannan wani lokaci ya danganci jinin mace, ya danganci yanayin jikin mace, wani lokaci ya danganci da nau'ukan abincin da take ci, wani lokaci ya danganci da yanayin inda take rayuwa. Za ga a halittar jiki akwai ƙabilun da suna da gaugawar girma, jikinsu na da gaugawar budewa da sauransu. Wani lokaci abincin da mutane ke ci ba ɗaya ba ne, wani lokaci garuruwan da ma ake rayuwa, yanayi na zahi da sanyi da sauransu ba ɗaya ba ne. Wannan yana da tasiri wajen gaugawar balagar mace. Da haka babu ƙaidi na shekaru. Haka yaushe mace za ta gama jinin al'ada, shi ma ba wani nassi na yankakke da ya nuna ga shekarun da idan mace ta kai ta gama al'ada. Wata mace za ka ta yi shekara 40 misali, su da jinin al'ada sun yi bankwana. Wata za ta yi ta kai shekara 50 da wani abu ma tana yi, wata kuma da ta kai 50 ta yi da. Da haka babu shekaru ƙayyadaddu wanda za a ce in mace ta kai su to daga nan ba za ta sake al'ada ba. Haka ta ɓangaren adadin kwana nawa yake yi. An fahimci wannan?
Mafi yawan kwanaki, mafi yawan malaman fiqhu sukan ce bai wuce kwana 14 zuwa 15. Mafi yawan malaman fiqhu abin da suke akai kenan. Amma shi ma wannan ijtihadi ne na malaman fiqhu, ba nasin da nuna cewa ga iyakacin kwanakin al'ada. Kamar yadda karamcin kwanaki na al'ada shi ma malamai na da tattauna, shi ma babu wani nasi da ya zo ya yanke. Da haka abin da ake kira dai al'ada dole ya zamanto jini ne wanda ya tunkuɗo ya zo. Idan ɗan ɗigo guda ne ko ɗigo biyu, wannan ba a lura da shi. Tun da me Laraba in suka ce alhaidu, ba a kiran shi alhaidu illa ma'a sayalan, sai ya haɗu da kwararowa. Da haka ko da tunkuɗowa guda ya zubo, to wannan ana kiran shi na al'ada. Sawa'un ya kai kwana ɗaya ko bai kai kwana ɗaya ba, duk sunan shi jinin al'ada. Malaman fiqh so da yawa wannan babi, in kana karanta littafin fiqh za ka ga akwai maganganun malamai da yawa, saboda galibi at-tanzir a cikin shi ya yi yawa sama da at-tatbiq. Ƙa'idodin da ake gai galibi ƙa'idodin sun yi samun su yawa. Wata ƙa'ida za ka karanta ta har ka mutu baka haɗu da mace da ita ba. To shi ya za ku ga a littafin fiqhu da ma rayuwar mata, za ka ga matsalar jini tana da cikin matsalolin da ko da yaushe akwai rigingimu a kansu. Shi yasa ya dace ga duk uwa ta ilmantar da yarta game da wannan. Kaga in ta iya ke da ita ba. An fahimta? Waɗannan matsaloli bai kamata a ce yarinya har ta yi aure, an wanke ta, an kai ta gidan miji, ba ta san su ba. Sai ka isko ba ta san komai ba game da jinin al'ada. Shi ma mijin bai san komai ba game da jinin al'ada. Haka za a yi ta kwamsa. Allah ta'ala musta'an. Wa fi hadisi Asma bint Umais, ya zo hadisin Asma'u yar Umais inda Abi Dawuda, wanda ya zo cikin sunan na Imam Abu Dawud, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: wal tajlis fi mirkani. Mace idan tana so ta san jinin rishin lahiya ne take ko jinin al'ada ne take yi, to je ta shiga cikin babban mazubi, irin manya-manyan mazubin nan da mata ke aiki da shi wani lokaci wajen yin wanki ko kuma wajen tanadin ajiyar ruwa da sauransu, irin babban baho ɗin nan. To sai ta zauna a cikin shi. Fa'iza ra'at sufratan fawqa ma, in dai ta ga sufra, ruwan da suke fetsa-fetsi ko yalo-yalo, masara-masara, jaune-jaune kenan, in ta gansu fawqal ma, saman ruwa, to wannan ba jinin al'ada ba ne kenan, jini ne wanda yake mai na rishin lahiya. Shi yasa sai ce faltaghtasil lidhuhri wal asri ghuslan wahidan. To sai ta hada azhar da la'asar, sai ta yi musu wanka guda. Wa taghtasil lil maghribi wal isha'i ghuslan wahida, ta hada magriba da isha'i ta yi musu wanka ɗaya. Wa taghtasilu lil fajri ghuslan wahidan, ta yi wanka saboda asuba wanka guda ɗaya. Wa tatawaddau fi ma baina zalika, sai ta rinka yin arwalla tsakanin waɗannan. Ma'ana idan ta yi sallar asuba, ta zo za ta yi sallar asuba, sai ta yi wanka. Idan ta yi wanka, sai ta yi sallar asuba. To ba za ta sake yin wanka ba sai kuma lokacin sallar azhar ya zo. To kaga daga azhar zuwa, daga asuba zuwa azhar, ba mamaki ta so ta yi wata sallah kamar salatu duha misali. To a nan sai ta yi arwalla, sai ta yi sallah. In azhar ta zo, sai ta yi wanka misali, ta haɗe azhar da la'asar, sai ta yi musu wanka guda ɗaya. In ta yi musu wanka guda ɗaya, sai ta sallace su su duka biyu tare a lokacin azhar ɗin. To yanzu daga lokacin da ta yi azhar zuwa lokacin sallar la'asar, idan tana son ta yi wani abu wanda ke sa ta yi arwalla, kawai arwalla za ta yi. Misali tana so ta karanta Qur'ani, kawai sai ta yi arwalla, ba a ce sai ta sake yin wanka. Haka daga magariba in ta zo ta yi wanka, ta haɗe magariba da isha'i. To tsakanin isha'i zuwa asuba, idan ta so ta yi ƙiyamun laili misali, ko ta so ta yi sallar witri misali, to wannan sai ta yi arwalla. Shine wa tatawaddau fi ma baina zalika. To a nan kahin mu karanta hadisin da ke bi mu wannan, bari mu dunkule hukuncin ta yadda in mun shiga ciki zai yi ma mutane saukin fahimta. Mace wadda take jinin rashin lahiya wanda ba jinin al'ada ba, halinta bai wuce ɗaya daga cikin uku.
In muka dunkule halinta, bai wuce ɗaya daga cikin uku. Ya zamanto tana jini ne misali tun farkon wata sai ƙarshen wata tana zubar da jini. To kaga cikin watan nan dole ya zamanto mai a ce tana da ranar da take al'ada. To idan ya zamanto idan lokacin al'adar ta yayi, takan ga shi wannan jinin na rashin lahiya ya canza, ya ɗauki kalar jinin al'ada. To kenan yanzu tana iya tantance jinin guda biyu kenan. Misali, tun daga 1 ga wata tana ta jinin rashin lahiya, sai da aka zo 20 ga wata, sai ta ga 20 ga wata ɗin nan kalar jinin ta sake, ya koma baki da irin iskan jinin al'ada. To ta san yanzu al'ada ta fara, ba jinin rashin lahiya ba ne. Ko da aka zo 5 bayan haka, 25 ga wata, sai ta kuma jinin kalar shi ya canza, ya koma wancan tsohon jinin na rashin lahiya. Kaga yanzu wannan tana iya tantance kalar jinin guda biyu. To sai ta yi aiki da canjin kalar. Daga lokacin ta ga jinin al'ada, sai ta dakatar da sallah, inda azumi ta dakatar da azumi, kwanciya da miji sai ta dakatar da su, sai zuwa lokacin da kuma kalar ta sake. Da kalar ta sake, sai ta yi wanka. Wankan da za ta yi na ta gama al'ada kenan. An fahimci wannan? Wannan hali na farko kenan. Hali na biyu, ya zamanto jinin kalar shi ba ta sakewa, amma tana da al'ada sananna da take yi duk wata. Ta saba misali duk 20 ga wata takan yi al'ada zuwa 25 ga wata, amma jinin ya yi ta zubowa na rashin lahiya tun daga 1 ga wata har 30 ga wata, kuma kalar ba ta sake ba. An fahimta? To anan sai mu ce al'adar ki zaki riƙe, da 20 ta yi ga wata sai ki bar sallah, sai an zo 25, kwana 5 da kika saba, a nan shi kenan sai ta yi wanka. Da 25 sun kare sai ta yi wanka. Tun da nan ne ba ta iya tantance kalar jinin guda biyu, za ta yi aiki da adadin kwanakinta na al'ada da ta saba da su a wata. To akwai wadda ita ce ta uku ɗin, jinin kalar shi ba ta sakewa kuma ba ta da al'ada, yan bana bakwai ce yanzu ta fara. Ta fara jini yana ta kwarara tun daga farkon wata har ƙarshe, amma ta san ta balaga, ta fara jini, amma mai yiwuwa da ta ɗan fara shi wani lokaci ya zo mata farkon wata, wani lokaci ya zo tsakiya, wani lokaci ya zo ƙarshe. Ta kasa me? Ta kasa tantance al'adarta. To irin wannan abin da za ta yi, sai a dubi mata danginta da suke kusa da ita wanda take rayuwa da su, a al'adance mafi yawan su kwana nawa suke na al'ada? Misali kwana 6 suke yi, a kwana 7 ne suke yi. To sai ta yi aiki da irin al'adarsu, sai ta ɗauki misali a cikin wata kwana 6, ko misali a cikin wata kwana 5, idan shi al'adar mutan ‘yan uwanta suke kewaye da ita, yannunta, kannunta, mahaifinta su, sai ta riƙe al'adar su, ita ma ta rinka aiki da ita. In waɗannan kwana 5 ko kwana 6 ɗin suka wuce, to shi kenan. Misali farkon wata ne ta saba yi, amma ba ta san al'adar ta ba, amma dai ta san farkon wata take yi. To a farkon wata sai ta ɗauki kwana 5 ɗin ko 6 ɗin na al'adar ‘yan uwanta. In a tsakiya wata ne, sai ta ɗauke su a tsakiya. In a ƙarshe ne, sai ta ɗauke su a ƙarshe. To wannan kawai in mace ta riƙe wannan ƙa'idodin guda uku, ta gama da matsalar jinin istihaba kenan. To wajen ibadar mace idan tana jinin rashin lahiya, yaya za ta yi ibada? Tana da zaɓi ne guda uku. In ka haɗe duk hadisan da suka zo a babin, za ka ga zaɓi guda uku ne ga mace. Daga lokacin da ta yi wankan jinin al'ada da ta ida, yanzu ai za ta fara sallah. To tana da zaɓin ta rinka haɗe salloli ta yi sallah. Mace ce tana kwararar jinin da bai tsayawa, in asuba ta zo sai ta yi wanka, sai ta yi sallar asuba. Haka idan azahar da la'asar ta zo, in azahar ne misali ko la'asar ne misali, sai ta yi wanka ta yi sallolin biyu. Misali a lokacin azahar sai ta yi wanka ta yi sallar azahar a lokacin azahar, sannan bayan ta ida azahar ta kawo la'asar, an halatta mata ta haɗa sallolin biyu. Sai kuma ta bari in magariba ta zo, sai ta haɗe sallar magariba da isha'i a lokaci ɗaya, sai ta yi wanka. Kaga yanzu nan wanka uku kenan ga ini, tare da tana haɗe sallolin. Wannan hali na farko kenan. Hali na biyu, za ta iya kowace sallah ta yi wanka.
Ka wannan fatawa ba ta yi mace kaza ma kenan ko? Kenan wanka biyar za ta yi. Da asuba ta yi wanka, azhar ta yi wanka, la'asar ta yi wanka, magariba ta yi wanka, isha'i ta yi wanka, so biyar tana iya ta yi wannan. Ko kuma mafi karamci shine duk sallah daga lokacin da ta yi wanka na al'ada sai zamanto duk sallah za ta yi mata arwalla. An fahimci wannan? In ta zo sallar asuba za ta yi arwalla, ta zo azhar ta yi arwalla ta yi sallah, magariba ta yi arwalla ta yi sallah, isha'i ta yi arwalla ta yi sallah. Haka sauran salloli duka guda biyar. Sai dai wajen ta canza arwalla ɗin nan, kada ku manta bayanin da muka yi a baya cewa idan mace tana zubar da wannan jinin, in ta ɗauki yin arwalla, shin duk sallah ta sake sabuwar arwalla wajibi ne ko mustahabbi? Muka ce abin da as-sahiyyar magana shine mustahabbi ne ba wajibi ba. Saboda bayan ta yi arwalla, in jinin ya zubo, ita yanzu wannan jinin tunda na rashin lahiya ne bai bata arwallarta. Kenan da za ta yi magariba, ta yi arwalla ta yi magariba, jinin ya ci gaba da zubowa. In isha'i ta zo, in dai ta yi wani abin da ke bata arwalla wanda ba wannan jinin ba, kamar hitsari, kamar bayan gari ko hidda iska, sai a ce arwalla ki ta lalace, sai kin sabuwar arwalla. Amma in ta ce ba abin da ya zo mata da ke warware arwalla sai dai jinin nan, to sai mu ce mustahabbi ne ki sabuwar arwalla, amma ba dole ba ne. Wanda wannan ita ce mazhabar Imam Malik da kuma malamin Rabi'a da sauran malamai. Kusan da wannan shine khulasar wannan babin. Sai ya ce wa fi hadisi Asma bint Umais inda Abi Dawud. Kun ga wannan hadisi na Asma'u shi ya ba mu ka'idar ne hada salloli biyu ai musu wanka guda. Hada sallolin nan biyu ai musu wanka guda tana iya yin shi da hali shi ma guda uku. Tana iya in ta yi wanka a lokacin azhar sai ta yi azhar da la'asar, ko ta yi wanka a lokacin magariba ta haɗa magariba da isha'i a farkon lokaci kenan. Ko kuma in azhar ta yi, za ta iya ƙyale azhar kar ta yi wanka a lokacin, sai ta bari sai la'asar lokacin ta yayi. An fahimci wannan? Sai ta yi wanka, sai ta yi azhar da la'asar. Idan aka zo da dare magariba ta yi, to ba za ta yi wanka ba, ba za ta yi sallah ba, sai ta jira sai isha'i lokacin ta ya shigo, ta jinkirta, sai ta yi wanka a cikin lokacin isha'i, sai ta sallar magariba da isha'i. Kenan na farko jam'i na gaggautawa, jam'u taqdim. Na biyu kuma jam'u ta'khir, na jinkirta sallolin guda biyu a yi su a lokacin sallah ta biyu. To na uku din shine jam'u suri. Jam'u suri shi kuma lamarin shi yana da wahala, ba kowa ke mai tantance shi ba. Kamar za ta bar azhar misali, ta san da cewa a wanka ba za ta wuce minti 10 ba, sai ta bari misali sai ya rage ma azhar kamar minti 20 lokacin ya hita, sai ta yi wanka minti 10, minti 15 ta gama wanka, ta gama shiri, ta yi sallah ta azhar ɗin ta ida a cikin minti 20. Tana gama sallame azhar, bayan 'yan mintuna ko kuma ɗan ƙaramin lokaci la'asar ta shigo. Kawai sai ta miƙe, la'asar na shigowa sai ta tashi ta yi ikama, ta yi kabbara, ta yi sallah. To kaga wannan ba mai iya sai wanda ya san lokacin da sallah lokacin ta ke karewa da lokacin da la'asar kuma lokacin ta ke shigowa. Haka magariba sai ta jinkirta sai ya rage ɗan lokacin da wanka kawai za ta yi, ta yi magariba. Da ta yi wanka ta yi magariba ta ida, tana ida isha'i ta shigo, ta tashi ta kabbarta ta yi ne ta yi isha'i. A wannan jam'i da ake kira jam'u suri, kaga dukkan sallolin ta yi su a lokacin su, sai dai azhar a lokacin ta na ƙarshe, la'asar a lokacin ta na farko, magariba a lokacin ta na ƙarshe, isha'i kuma me a lokacin ta na farko. Wai ana ganewa? Ha? Kun san wani malami yake cewa mata yadda a rayuwarsu akwai rigima, to ko fiƙihu ka zo karatun matsalolinsu akwai rigima. Sai an natsu ko? Wa an Hamna binti Jahshin, an karɓo daga Hamna diyar Jahshu, annaha qalat, a Hamna take cewa kuntu ustahadu haidatan kathiratan shadidatan. Tace ta kasance tana jinin al'ada, jini wanda yake mai yawa. Kaga wannan ita a fahimtar ta, ta aza jinin al'ada ne take, jini ne take yi mai zuba mai kwarara da yawa. Tun da zamanin Annabi alaihi salatu wasallam wannan matsalar an same ta.
A tarihi malamai suna ƙididdiga wajen mata tara wanda suka yi wannan rashin lahiyar a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Akwai wanda ta yi shekara 7 tana yi shi, shekara 7 ta yi jini yana zubar mata. Shi banatu Jahash, Jahash 'ya'yan shi mata kusan su uku ko abin da ya kamata, kusan abin ya zaka matsala ce cikin gidan shi, dukkan sai suka yi wannan matsala ne. To Hamna da ta zo ja Annabi alaihi salatu wassalam take cewa ita mace ce wadda take yawan jini mai tarin yawa kuma mai tsanani, ba kaɗan yake zubowa ba. Ta ce fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallama, sai na zo ja Annabi alaihi salatu wassalam, astaftihi, ina neman fatawa a wajen shi. Faqala, sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa inna ma hiya rakdatun min ash-shaytan, wannan jinin da yake zubo miki bai tsayawa shuri ne daga shedan, halbi ne daga shedan ya halbe ki. Shi yasa muka ce idan ba manta ba a baya, wani lokaci jinin da ke kwararo ma mace yana iya zamantowa dalilin shedanu. An fahimci wannan? Kuma muka ce amma ba duk mai zubar da jinin ba lalle ya zamanto shedani ne ya sata. To yaya za a tantancewa? Ilimi ke sa a tantance. Kada ki yadda duk da kin jini ya zubo miki, ɗan ruƙiya su rudar da ke su ce ai aljannu ne suka shahe ki. Akwai wadda aljannu sun shahe da suna sata wannan jini, musamman idan akwai sihirut tafriq. Akwai nau'in sihiri da ake yi na raba mace da mijinta, kamar yadda Allah ya gaya a Qur'ani yake cewa fa yata'allamuna ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Akwai nau'in sihirin da boka yake yi na su ga sun raba mata da miji. To na daga cikin abubuwan da suke a irin wannan sihirin, wani lokaci za a ɗaure namijin ne, namiji ne lahiyar shi kalau, amma in ya ce kwanciya da matar sai ya mutu, babu shi, bai da bambanci da ita macen. Wani lokaci sai a ɗaure mijin. Wani lokaci kuma ita matar za a yi mata abin da zai sa in ka zo kwanciya da ita ƙahonta za su iya haɗewa ko kuma gabanta ya ruhe, ka nema sama ko ƙasa ba ka iya jima'i da ita. Wani lokaci za a iya ma mata da miji sihirin attafriq wanda yasa su rinka shin warin juna, da ya matso ta sai ta shi kamar ɗayan ashe mushe kusan ta. Eh wallahi alazim. Saboda me? Saboda yana son arab yadda ka san jaba haka zai rinka shinta. Ka san Bahaushe yana buga misali a wajen wari da jaba, ce wance wari gari ta kamar jaba, ko wane yana wari kamar jaba. To wannan yana cikin hanyoyin da suke bi. Wani lokaci kuma sukan iya yin sanadiyar ya zamanto kullum tana jini don a hana ka kusantar ta. Sihiri yakan yi wannan. Wani lokaci kuma wanda malamai ke cewa jinnul ashiq, idan aljini ya zamanto yana son mace, yana shauƙinta, to dan ya hana ka kai kunciyar sai ya rinka sa kullum tana jini. An fahimta? Wani lokaci kuma ciwon ta na rashin lahiya ne, ke je kin kwakwala wannan tiyon da suke zungura miki a hannu kin sa, kin ga dole ki taɓa jini. To kaga wannan an san me sabab ne shi, an san ba harkar shedanu bace, magani ne ta sha wanda likitoci ke bayarwa ko wanda ake sa a hannu ko wanda ake sha da sauransu, suna iya sabbaba wannan. Dan haka dai almuhim idan mace na da wannan matsala a binciki menene matsala. An fahimci wannan? To sai Annabi ya gaya ma wannan ya ce mata rakadatun min ash-shaytan, shuri ne daga shaytan. Dan haka fatahayyazi, ki rinka yin jinin haila sittata ayyamin, tsawon kwana 6, aw sab'ata ayyamin, ko kwana 7. In kwana 7 din suka wuce sun magtasili, sannan ki wanka. Da yawa daga cikin malamai suka ce wannan matar ga dukkan alamu ba ta da al'ada guda ce tsayayya, shi yasa Annabi ce ta yi kwana 6 ko 7. Ba ta nan ga tantance kalar jini kenan, na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ba ta da al'ada take mai sananna, wato wannan ita ce al-mubtada'a, wadda yanzu ta fara jinin al'ada kuma abun ya rikice mata, sai ya zama to kullum tana zubar jini, ba ta iya tantance al'ada daga mai wanda yake jinin rashin lahiya, kuma ba ta da al'ada tsayayya na kwanaki. To sai a ce ta yi kwana 6 ko 7. Na Annabi ya ce 6 ko 7, wala Allah a lokacin matan da ke wannan zamanin 6 ɗin ko 7 suka yi. An fahimci wannan? Ba mamaki har yanzu ya zamanto mafi yawan mata 6 ko 7 suke yi. Wani lokaci za ka isko wani yankin galibi mata kwana 5 suke yi, kwana 3 suke yi. Abinda dai za a dubawa, ita wannan da ke da matsalar danginta na kusa an yi tsammanin ta yi kama da su, to sai ta ɗauki al'adarsu. An fahimci wannan? Fa'ida stanqati, idan kika yi wanka kika tsalkaka bayan kwana 6 ko 7 ɗin nan, fasalli 24, sai ki rinka yin sallar kwana 24, aw 23, ko sallar kwana 23. Kaga idan wata ya kwana, idan wata yana 30 sai ta ɗauki kwana 6, sallar kwana nawa za ta yi? 24. An fahimta? In yi 29 ta ɗauki kwana 6, kwana nawa za ta yi? Bai shi ba? Kwana 23. In wata ya yi 30 ta ɗauki kwana 7, sai ta yi nawa? 23. An fahimci wannan? To da irin wannan sallar ne annabi ba ta kilgon cewa sai ya zama to sallar za ta yi ta kwana 24 ce ko kuma kwana 23. Sannan sai ce mata wasumi wa salli, ki ci gaba da azumi, ki ci gaba da yin sallah, fa inna zalika yujzi'uki, wannan yana wadatar da ki. Kun ga ya ce ta yi azumi ta yi sallah, sai ya nuna cewa mai jinin rishin lahiya bai hana ta azumi, bai kuma hana ta sallah ne. Wa kadhalika faf'ali kulla shahrin kama tahibu nisa, haka zaki rinka yin a cikin kowane wata irin al'adar da mata suke yi ta jinin al'ada, kwana 6 ne suke yi ko kwana 7 ne suke, sai ki aiki da wannan. Sai annabi ya ce fa in qawiti ala an tu'akhkhiri adh-dhuhra wa tu'ajjili al-'asra, in kin samu ƙarfi, in kin samu iko, kina da juriyar da nake ainihin ki jinkirta sallar azhar, ki yi ta a ƙarshen lokacinta, wa tu'ajjili al-'asra, ki gaggauta la'asar, to wannan shi ma kina iya ki. Wanda wannan waɗansu malamai suka ce ana nuhin me jam'u suri da muka ce shine ta jinkirta azhar sai an zo ƙarshen lokacinta sai ta yi ta a lokacin, sannan kuma tana yi da sallar azhar sai zama to lokacin la'asar ya shigo sai ta yi. An fahimci wannan? Summa bayan wannan taghtasilina, sai ki wanka, hina taqurina, lokacin da kika yi tsarki, wa tusallina, ki sallaci az-zuhra wal asra, az-zahr da la'asar, jami'an a tare. Wato in kika tsalkaka daga wancan jini da muka baki kwanakin da zaki nashi na al'ada, kwana 6 ko kwana 7, kin yi da wannan, to sai ki tsalki ki wanka. Bayan wannan in salloli suka zo, wa tusallina adh-dhuhra wal asra jami'an, ki rinka hada azhar da al'asr tare ki sallah. Thumma tu'akhirina al-maghriba wa tu'ajjilina al-isha'a, sannan ita kuma sallan magriba ki jinkirtar da ita a ƙarshen lokaci kenan, ki kai ta can. Wa tu'ajjilina al-isha, isha'i kuma ki gaggauta yinta. Thumma taghtasilina, sannan ki wanka, wa tajma'ina bayna as-salatayn, sai ki hada tsakanin salloli guda biyu. Ko dai ta jam'u suri, in wannan jam'u suri din ya gagare ta, tana iya ta jam'u ta'khir ko ta jam'u taqdim kamar yadda muka yi bayani a baya. Wa taghtasilina ma'a as-subhi wa tusalli, idan asuba ta yi sai ki sallar, ki wanka, ki sallar asuba. Qala, sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce wa huwa a'jabul amrayn ilayya, wannan shine mafi soyuwar al'amarin gare ni cikin lamurra guda biyu da na baki, ki wannan din na ƙarshe shi na hiso, shi ya birge ni. Shine mai ta jinkirtar da azhar ta gaggauto da la'asar, sai ta haɗa su ta yi musu wanka. Magariba ta jinkirta ta, ta gaggauto da isha'i, ta yi wanka ta sallace su tare. Asuba kuma ta yi wanka. Kenan jami'in sallolin ta irin wannan salon da yi musu wanka ɗaya, wannan shine annabi ya hiso alaihi salatu wassalam. Yace rawahu al-khamsatu, malaman nan biyar sun rawaito shi, illa an-nasa'i, in banda nasa'i, wa sahabu Tirmidhi, al-imam Tirmidhi ya inganta shi, wa hasanahu al-bukhari, al-imam al-bukhari ya ce hadisi ne hasan. Haka shaykhul muhaddithin fi hadha al-asr Muhammad Nasiruddin shi ma ya hassana wannan hadisi ne. To kenan wannan hadisin yana daga cikin hadisan da suka bayar da mahita ga mace. To a nan da annabi ya ce a'jabul amrayni ilayya alayhi salatu wassalam, cikin biyu din wannan ya birge, to wanne ne na ɗayan? Wanne ne na ɗayan?
Wanda aka ce wanka ko duk sallah sai ta yi alwala.
Duk sallah ta yi arwala. Wannan shi da wasu malamai suka ce a'jabul amrayn din, al'amrul awwal shine me? Alwudu li kulli salatin, ta rinka yin sallah domin kowace, ta rinka yin arwalla domin kowace sallah. Wannan suka ce a'a, ba shine ba ajabul amrayn din. Suka ce yin sallah domin yin wanka domin kowace sallah, saboda ya zo a waɗansu riwayoyi inda Abi Dawuda wa gairi wanda suke ishara zuwa ga wannan. Wa ana Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, anna Umma Habiba binta Jahshin, Kun ga ita ma bintu Jahash ce. Ummu Habiba diyar Jahashu shakat ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ta kai ƙara, ta kai kokenta zuwa wajen Annabi alaihi salatu wassalam, addama na jinin da take yi. Faqala, sai Annabi ya ce mata: umkuthi qadra ma kanat tahbisuki haidatuki. Kun ga wannan, in mace na da al'ada sananna, mi muka ce? Sai ta riƙe al'ada. Ta saba duk wata 20 ga wata take fara al'ada, ta ƙare 25, ko duk wata ɗaya take yi ga wata zuwa 3 ga wata, sai ta riƙe al'adarta da ta saba. Wannan ƙa'idar wannan hadisin da ya tabbatar da ita. Umkuthi qadra ma kanat tahbisuki haidatuki, ki zauna alƙadarin kwanakin da al'adar ki ta saba tsayar da ke baki a sallah cikin waɗannan kwanaki. In waɗannan kwanaki na al'adar ki suka huce, thumma ightasili, sai ki wanka. Fakanat, sai Umma Habibu ta kasance, tagtasilu li kulli salatin, ita ijtihadin ta duk sallah in ta zo sai ta yi wanka. Rawahu Muslim. Kaga wannan mace da ba ka sama ba kenan ko? Yawa, musamman ga sanyi. Ga sanyi mutum bai cika son ruwa su kai ga jikin shi ba. To ita sai zamanto duk sallah wanka take yi, asuba ta yi wanka, azhar, la'asar, magariba, isha'i, wanka biyar ga ini kenan. Rawahu Muslimun. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wa fi riwayatin lil Bukhari, ya zo a wata riwaya ta Bukhari cewa wata wadda'i li kulli salatin, ki rinka yin arwalla domin kowace sallah. Wanda wannan riwaya ce a baya muka tattauna cewa wasu malamai suna ganin cewa ziyada ce shazza, an fahimta? Amma da muka ce alal aqalla yin arwallar domin kowace sallah mustahabbi ne. Wa hiya li Abi Dawud wa ghairihi min wajhin akhar. Ita dai wannan riwayar ta zo a inda Abi Dawud, a cikin Sunan Abi Dawud da ma wani Sunan Abi Dawud, ta wata huska ta daban wadda ba wannan huskar da Bukhari ya rawaito ta. An fahimci wannan kenan? Kun ga waɗannan hadisai sun haɗa mu waɗannan ababe guda uku da muka shi: ko dai wanka domin kowace sallah ga mai istihaba, ko ta haɗa salloli biyu ta yi musu wanka, ko kuma ta rinka wanka domin kowace sallah, ko ta rinka arwalla domin kowace sallah istihbaban. To yanzu daga nan an gama da wannan matsala, sai wata sabuwar matsala. Ya ce wa an Ummi Atiyata radiyallahu anha, an karɓo daga Ummu Atiyya. Ummu Atiyya tana ɗaya daga cikin shahararrun mata daga cikin sahabbai, kuma yadda suke da ilimi musamman a waɗansu babuka, kamar abin da ya shafi wankan gawa, wanda hadisin ta kusan shine asali a babin wankan gawa. Ta kasance ma takan koyar da mutane yadda ake wankan gawa saboda ta kware shi. Dan lokacin da yar Annabi ta rasu, Zainab, su suka yi mata wanka, Annabi ya gaya musu ga yadda za su yi wanka. Mun karanta wannan Ahkamul Jana'iz ba manta kai ba. To wannan hadisi na Ummu Atiyya zai zo ya tattauna mana wata matsala da ake kira al-qudratu was-sufra. Akwai waɗansu ruwa ko wani nau'i na kalar kamar jini-jini da yake son koma mata, wanda ake kira kudura ko sufura. Ita kudura kalarta abu ne yake zubo ma mace, za a gan shi kalar shi kamar anta anta yake. An san anta aiko? Kalar shi kamar maron maron yake, haka kalar take, kamar wani, kamar irin laka, bakan laka laka ɗin nan, haka zai rinka zubo mace. Sufura kuma abu ne za a gan shi kamar masara masara, yalo yalo, ruwa ne kamar haka. To wani lokaci sukan zubo mace. To akwai lokacin da za su rinka zo ma mace a tsakiyar wata ko lokacin da ba na al'adarta ba. To in ya zo lokacin da ba lokacin al'ada ba, wani hukunci gare shi? Akwai wanda kuma shi ke fara zo mata, sannan daga baya al'adar ta zo. Akwai wanda kuma sai ta gama al'adar, ƙarshen al'adar yake zuwa. Akwai wanda kuma a cikin kwanakin al'adar ma zai zo. To ga wannan dukkan su ne suna buƙatar warwarewa. To wannan hadisi na Ummu Atiyya sai take cewa kunna la na'uddu al-qudrata was-sufrata ba'da tuhri shay'an. Kunna, mun kasance mu mata sahabbai a zamanin wa kenan? A zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Karatu mu na mustala da muka yi bayan juma'a ba manta. In sahabi ya ce kunna, mun kasance muna kaza, muka ce wannan nisba ce zuwa ga mai zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. To a zamanin Annabi mata sun kasance Idan suka ga kudura, shine wannan ruwan masu kama da kalar anta, masu kama da kalar maron-maron ɗin nan, wasufura, ko kuma masu kama da yalo-yalo, masara-masara ɗin nan. To in dai bayan tsalki mace ta gansu, to ba ta ɗaukar shi a matsayin komai, ba ya da wani hukunci. Shi ne ma'ana kunna la na'uddul kudrata wa sufrata ba'da turi shay'an. Ba mu kasance ba ɗaukar ruwan kudura ko sufura ba bayan mun tsarkaka, ba mu ɗaukar su komai. Ma'anar wannan magana, mace ce ta yi jinin al'ada, ta tsalkaka, ta tsabtata, can bayan wani lokaci, ko kwana ɗaya, ko kwanaki, ko kwana biyu, ko bayan wani lokaci, sai kawai sai ta ga kudura ta zo mata, ko ta ga sufura ta zo mata. To a nan ba sai kin tambayi malam fatawa ba, kawai tsalki zaki, ki kama ruwa, ki ci gaba da harkokinki. Saboda me? Ya zo ne bayan kin tsalkaka, ba ya da hukunci yanzu. Amma idan ya zamanto yana zuwa farkon al'ada kuma sada da jinin, ko ƙarshen al'ada sada da jinin, to hukuncin shi hukuncin al'ada ne. Ko ku a cikin ma kwanakin al'adar yake zuwa, to wannan hukuncin shi hukuncin shi. Ina ma'anar farkon al'ada? Misali, mace ce ta saba duk 2 ga wata takan yi al'ada. To amma kahin jinin ya zubo 2 ga wata ɗin, 1 ga wata sai ta ga kudura ko sufura, sai ta kwana ta ini da wannan, ba za ta tsaya ba, jinin zai zarce da ita. To kenan kaga wannan me ya zamanto wannan kudura da sufura ɗin manna suke da kwanakin al'ada. Sai mu ce to ka'ida ke al'ada ki tana fara ne 1 ga wata, ba 2 ba. An fahimci wannan? Ko kuwa misali, ta saba duk 5 ga wata jini yake fara zo mata. Idan jinin nan ya fara zo mata, in aka zo ranar 4 ga wata, sai jinin ya rikide ya koma kudura ko sufura. Sai bayan ta ga kuduran nan ko bayan ta ga sufura, sannan za ta ga alamar tsarki. To sai mu ce yanzu wannan ranar da kudura da sufura ke zo miki, wanda sai bayan kin gansu alamar tsarki ke zuwa, to ita ma ki shigar da ita cikin kwanaki al'adar ki. An fahimci wannan? Haka idan tsakiyar kwanakinta ne ta ga sufura da kudura, sai mu ce me? Duk hukuncin su hukunci al'ada. Amma in bayan an gama al'ada aka ganta, to baya da wani hukunci. Ko kuwa ta saba 10 ga wata take al'ada, amma 7 ga wata sai ta ga kudura ko sufura, ta tsaya kwana ɗaya ko ta tsaya kwana biyu ko ta tsaya kwana uku, sannan jinin al'ada ya zo. To waccan kudura da sufurar da suka zo ba su da hukunci ana, saboda sun zo ne kamin kwanakin al'ada. Da haka in sun zo kamin kwanaki, an yi su an wuce, bayan haka da kwana ɗaya ko biyu ko sama da haka al'ada ta zo, to shi ba ya da hukunci kenan. Haka bayan al'ada an gama, har an ga alamar tsalki, an wuce wurin, bayan haka da kwana ɗaya ko bayan haka da kwana biyu ko uku ko kwanaki, sai sufura ko kudura ta zo, nan ba su da hukunci. Ana fahimtar jama'a? Wannan karatun ka riƙe ka kai shi gida kuma. An fahimci wannan? In kuma baka da gidan, kana cikin ayyuha nasu nasu, ka shigo cikin nasu ba, to sai ka riƙe har da dan za a buƙaci karatun wata rana. An fahimci wannan? Yawwa. To wannan dai a taƙaice shine hukuncin kudura da kuma hukuncin sufura. To muna cewa in ta ga tsalki, in ta ga tsalki, da nima mace ke gane ta gama tsalki? Mace tana gane ta gama jinin al'ada, ta tsalkaka, da ɗaya daga cikin alamomi guda biyu. Alama ta farko, wanda ita ta kai matuƙa a wajen nuna tsalki, shine ruwan da ake kira alƙasatul bayda. Me alƙasatul bayda? Idan mace ta zo ƙarshen al'ada, akwai waɗansu ruwa horare kamar laka misali, wanda za su zo mata kamar horon laka, ko kuma horare dai, ruwa ne horare wanda za su zo ma mace, da ta ga wannan, to ta san da yanzu babu ko shakku, yaƙinan ta gama al'ada. Wannan alama ta farko kenan. Alama ta biyu shine idan ta ɗauki kaɗa ko tsumma ta saka inda jinin ke fitowa, za ta ga kaɗar da ta hiddo ta wurin ya bushe, babu jini ko alamar shi. Da haka da ta ga cewa wurin ya bushe, ba jini, ba alamar shi, ba samatar shi, Ta san da cewa yanzu ta gama al'ada. An fahimci wannan? To akwai wadda da wancan ruwa take ganewa, akwai wadda kuma alamar ta shine wannan ne, wannan bushewa ne. To da wannan mace gane ta gama al'ada. Wa an Anas radiyallahu anhu, an karbo daga Anas. Yanzu bayan an gama bayanin al'ada, to za a fara bayanin hukunci yadda za ka yi mu'amala da mace in tana da al'ada. Musulunci tsakiya yake tsakanin Yahudanci da Kiristanci ko Nasaranci. Su Yahudawa, in mace na da al'ada to ba a da buƙatar ta, sai a yi izolanta yadda ka san dai ta kamu da corona, sai a maida ta gehe can. An fahimta? Wato yanzu ba a da buƙatar ta, ba a zama ɗaki ɗaya da ita, ba a cin abinci tare da ita, ba a kwanciya gado ɗaya da ita, sai a maida ta can gehe sai ta gama al'ada, sannan sai a ce to ta shigo mutane. Wannan Yahudanci kenan. Su kuma Nasara da ƙiƙai jahilai, su kuma cewa suke su saba ma Yahudawa, da haka su ko mace na al'ada suna jima'i da ita. To wannan kaga shi kuma me? Shi kuma jahilci ne, ƙazamta ce, ya saba ma ɗabi'a ta fitara. To musulunci sai ya tsaya tsakiya, sai ya ce idan mace na al'ada, kwanciya, jima'i, saduwa haramun ne. Amma duk abin da ba wannan ba da ya halatta mata da miji su ya halatta su kwanta gado ɗaya, su lulluɓa a malulubi guda ɗaya, suna iya su yi wasa, rungumar juna da sauransu, komai da ka sani ya halatta in banda jima'i ɗin kawai. Shi ne ce an Anas, an karɓo daga Anas, annal Yahuda, cewa su Yahudawa, kanu idza hadatil mar'atu fihim, sun kasance idza hadatil mar'atu fihim, idan mace na jinin al'ada a cikinsu, lam yu'akiluha, ko abinci ba su ci tare da ita. Idan an zuba abinci sai yadda ka san kare ana keɓance shi ko, to haka suke keɓance ku sa mata kwanan sai ke ga abinci ki can kin yi gaba. Saboda me? Yanzu bai da buƙatar ta. An fahimci wannan? Yanzu bai da buƙatar ta. To akwai mutanenmu da suke da rabin ɗabi'ar Yahudawa. Su ba Yahudawan ba ne, kun ba ɗabi'ar Yahudawa gare su 100% ba, amma dai in matar shi na da jini to ba ya da wata alaƙa da ita. In ya ganta ma wani haushi haushi take ba shi. Yawa zuwa lokacin da ta gama sai ce to maraba da ke yanzu. Eh, to Yahudawa ko abinci ba su ci tare da ita. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce isna'u kulla shay'in illa nikaha. In matan ku na al'ada ya halatta ku yi komai da su illa nikaha, in banda jima'i. Na annikahu shine saduwa, kwanciya, ba daura aure ake nufi ba. An fahimta? Dan lafazin annikahu yana zuwa a larabci da ma'anar daurin aure, yana zuwa da ma'anar kwanciya da saduwa. To na ana nuhin saduwa ne. Wa ana Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha Allah ya kara mata yarda, annaha qalat, Aisha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wasallam ya kasance ya amuruni fa attaziru, yakan yi min umurni in daura izari, wanda da suke cewa kwarjalle ko kwarzalle, daga cibiya mace ta daura wani dan zai daga cibiya ya ruhe daga cibiyarta zuwa guwanta guda biyu. An fahimci wannan? Kamar da akwai wani jibon da mata suke, wani bushe baki da wanda kake ganin mata ke sawa, wanda suke daura zani saman shi, wannan lokaci za a iya shashi ya kawo daga cibiya zuwa gwiwa. To idan mace ta daura wannan zanen ko ta sanya irin wannan bushen, to ya halatta sai su yi abin da duk za su yi da mijinta. Jima'in ne bai halatta ba. Fa yubashiruni, sai annabi ya rinka cuɗanya da ni. Me mubashara? Shine jiki biyu su gogo ga juna, runguma, wasa da sauransu ne. Wa ana ha'idun, tace a lokacin ina da jinin al'ada. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu. To wannan shi kuma wani sabon hukunci. Mutum ne yake da mata tana jinin al'ada sai ya sadu da ita. To me ya hukunci? A nan lahi biyu kai, ko mu ce abu biyu suka hauka. Abu na farko, ka yi saɓon Allah, ka aikata haramu, saboda Allah ya haramta jima'i da mace lokacin take al'ada. Wa yas'alunaka 'anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahidi. Har Allah ya ce wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah. Kenan bai halatta kai jima'i da matarka lokacin da take jinin al'ada. To in kai, Allah ya hana kai, sunan wannan mai sabo, zunubi, wajibi ka tuba. Sannan na biyu, kafara za ta hauka. Mecece kafara? Za mu ji a wannan hadisi na Abdullahi bin Abbas cewa za ka yi sadaka da dinari ko rabin dinari. Dinari idan aka auna shi a ma'auninmu na yau da gram, za ya baka gram 4.25. Kenan 4,25 gram kenan, 4 gram virgule 25. Sai ka je kasuwa wajen masu sai da zinariya, sai ka tambaya gram 4.25 nawa za su yi. A gaya ma farashin zinariya da ba ta ƙasa bace, ba ta sama bace, tsaka-tsakiya ce. Misali da muka ce ta tsaka-tsakiya tana jika 25, to nawa za su yi? Na mushannin mata ɗin nan, ha ku buga mana kuɗi sama. Gram 4, 25 mil, 25 mil ne, 100 mil kenan. 25 mil ɗin, to ko raba ta gida huɗu. Ha bai yi ba. 25 ɗin za ku diviser par 4. Jika 650. To ga jika 100, ga 650, to su ne kafara da za ka biya. An fahimci wannan? Ba kuma ita za ka ba ba, ka samu wani miskini, wani miskini fakiri, sai ka bashi. Wannan shine annabi ce tasaddaqu bi dinarin aw nisfu dinar, ka ba da dinari ɗaya. Idan ya zamanto baka iya ba da dinari, to ka raba dinari. Kenan san simil ɗin nan, san simil ne yake yi ko san simil ne, san sankan, sai ka ƙara division su par deux. Misali idan kai talaka ne, sai ka ƙara kasa su gida biyu, to sai ka ba da rabi. An fahimci wannan? Yawwa. Kamin ka je kai wannan, kamin ka je kai wannan aikin, to ya kamata ka san da ce Allah ya haramta. In Allah, tunda Allah ya haramta, in kai kankan ba kai ka yi sako, sai ka tuba, sannan sai ka hudda wannan kafara ne. To shine malai ya ce wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga sahabi annabi alaihi salatu wassalam Abdullahi ibn Abbas, an annabi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi alaihi salatu wassalam, fil ladhi ya'ti imra'atahu wa hiya ha'id, game da mutumin da yayi jima'i da matar shi tana da al'ada. Qala, annabi alaihi salatu wassalam yake cewa yatasaddaqu bi dinari, mutumin zai yi sadaka da dinari ɗaya, aw bi nisfi dinari, ko kuma da rabin dinari. Rawahu al-khamsa, malaman nan biyar suka rawaito wannan hadisi. Wa sahahu al-Hakim, haka Imam al-Hakim ya inganta shi, wa Ibn al-Qattani, da Imam Ibn al-Qattani. Wa rajjaha ghayruhu ma waqfahu. Wannan suna cikin malamai suka ce hadisin nan ba magana ce ta annabi ba alaihi salatu wassalam, wayannan ma suka ce magana ce ta Abdullahi ibn Abbas. To ka ko magana ce ta Abdullahi ibn Abbas, sai mu koma a karatunmu na ɗazu bayan juma'a. Wannan ababin ijtihadi ne ko marfu'un hukman? Tunda galibi mas'alolin ɗora wa mutum kafara ba mas'aloli ba ne da ijtihadi. Kenan mun ce mawqufi ne ko marfu'i ne, duk dai hukuncin ɗaya ne. Da haka mutum zai sadaka da dinari ko kuma nisfu dinar. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri daga annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, annabi yake cewa alaysat idha hadat al-mar'a lam tusalli wa lam tasum? Shin ba ka'ida bace sananna, ita mace idan tana jinin al'ada ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba? Yace muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi, fi hadithin tawil, a cikin wani hadisi mai tsawo ne. Saboda yanayin lokaci ba sai mun karanto, ba sai na hakaito hadisin ba gaba ɗaya. Abinda da yawa shine annabi alaihi salatu wasallam ya nuna cewa mata suna da tawaya ta hankali, suna da tawaya ta addini. Sai wata mace mai hankali ta tashi, wato tana da hankali da kamala irin wanda ya dace da mace, sai ta ce ma annabi alaihi salatu wassalam, to me yasa muke da tawaya addini, muke da tawaya a hankali? Yace tawayar ku a hankali shine shaidun mace sai an haɗa guda biyu sannan ya kai ga namiji guda. Ya zo za a ana neman shaidu, To asali za a kawo maza biyu. Idan ba a samu namiji biyu ba, sai a samu namiji ɗaya da mace biyu. To wannan shine tawayar su ta hankali a babin mai shahada ke. Wannan hadisi ba sukar mata ne yake ba. Akwai wanda ba su fahimtar wannan hadisi, sai su yi annabi ya ce mata ba su da hankali. A'a, ba haka annabi ne. Wato kai hankalinsu wajen ba da shaidu ba ɗaya ba ne da namiji. Wani lokaci abin da namiji ke riƙewa da gaugawa, mace takan yi gaugawan manta shi. Shi yasa Allah ya ce an tudilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. In ɗayan ta manta, su tunar da ɗaya. An fahimta? To kaga babin shaidu mace wannan shine halinta. Sannan sai annabi yake cewa kuma mata, alaihi salatu wassalam, suna da tawaya a babin addini. To sai ta ce ma annabi, mece ce tawayar ma a babin addini? Shine sai ya ce, alaihi salatu wassalam, alaysa idha hadatil mar'atu lam tusalli wa lam tasum? Shin mace in tana jinin al'ada ba ƙunshi take ɗauka ba? Ba ta yin sallah, ba ta yin azumi. Amma shi azumi za ta ranka. Mace idan tana al'ada cikin wata azumin Ramadana ta sha kwana 5 misali, ko abin da ya kama da haka, to za ta ranka wannan kwanaki. Amma ita sallah tunda tana da yawa, ko da ta kwana guda ce ko kwana 2, balle ta kai kwana 7. Waɗansu matan da da kyar ma biyar ɗin suke su a yini, an ce su ranka sallar kwana 7. Biyar su bakwai nawa kenan? 35. Kaga an ba ta aiki. To sai musulunci ce an yayi. To kaga wannan ya nuna akwai tawaya ne a babin addini. Wannan namiji shi ka ta kore bai da kunyi, shi kullum sai yayi sallah. Ina ganin lokacin mu yayi, hadisai guda nawa suka rage? Mu dai hakura akan wannan hadisi, sai mu sake dawowa akan shi insha Allah darasi mai zuwa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.